Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Zahra kashi na 34. Wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Zaune yake a gadin da asibitin dafa da kanshi yana kuka, tasowarsu tun suna yara yake tunawa. Sosai Mustapha yake son ɗan uwan shi, bai taɓa ko sau ɗaya sa ran cewa ba su daɗi ne suka haife shi ba. To me zai sa shi wannan tunanin bayan duka Muhammad ba abin da bai mai ba? Jina ya ce ba mamaki mana ba ma kama, muna da bambanci a fatar mu gaba ɗaya da ɗabi'unmu gaba ɗaya bambanta da mu. Murya anti ta ji ya ce eh, ta ji ya ji ta ce eh Musti, ba mamaki komai da bambanci tsakaninka da shi. Yana ɗaya daga cikin mutanen kirki a duniyan nan. Zama ta yi gefen shi sannan ta riƙe hannun shi ta ce, ni ma ban taɓa ganin mutum kamar Muhammad ba, mai zuciya ta gwal kamar shi. Mustapha wanda ya ƙara masa hannun anti a cikin nashi ya ce, ba na son na rasa shi anti, don Allah ki ce mun zai samu lafiya. Anti ta dafa kafaɗar shi ta ce insha Allah zai samu lafiya. Haka ta dinga lallashin shi tsawon lokaci yayin da suka dinga labarin rayuwarsu tare da shi. Jita ya ce, tun yaushe yake? Anti dai ta gane Zahra yake nufi, tun yaushe take da ciki. Don haka ne ta ce wallahi ban taɓa sani ba. Zahra jarumar mace ce, ban taɓa sanin za ta iya jure waɗannan abubuwan baƙin cikin ba a rayuwarta, sai dai kawai kuka. Amma tsoron da nake yanzu cikinta da take ɗauke da shi ga EDD ɗinta sati mai zuwa ne. Cikin rashin fahimta ya ce me kenan? Murmushi ta ce muna nufin lokacin da ake sa ran haihuwar tata. Ya ce o, ya ɗan zaro ido ya ce to me sati mai zuwa fa kika ce? Ta ce eh, cikin nata ba mai girma ba ne, mutum ba zai taɓa yarda ta kai wata 9 ba. Gani na ya dafa kan shi sannan ya ce Allah ya sauke ta lafiya. Allah kuma ya ba yaya Muhammad lafiya. Ta ce amin. Washe gari da rana ne Muhammad ya farfaɗo bayan likitoci sun tabbatar da lafiyar shi ne suka ba su izinin ganin shi. Idan ka gan shi za ka rantse ba zai rayu ba a wannan hatsari. Domin kuwa daga karaya a hannun shi na dama sai kan shi da aka naɗe da bandeji, sai kuma stitch ɗin da aka yi mishi ɗan gyare-gyaren minor injuries ɗin da ya samu a jikin shi da fuskar shi. Sosai suka yi murna yadda suka gan shi, musamman Zahra wacce ko sakin hannun shi ta kasa yi. Muhammad da ya kasa ɓoye tsananin tausayin shi da yake ji, domin kuwa da ka kalli yanayin fuskar shi ka san akwai damuwa. Ko da ya tambayi halin da Musa direba yake ciki sun yi mashi ƙaryar yana nan yana karɓar magunguna. Sun yi hakan ne saboda kar ya shiga damuwa, domin kuwa sun san halin shi yadda yake kyautatawa ma'aikatan shi waɗanda ya mayar da su tamkar 'yan uwan shi. Gaba ɗayansu da yake a asibitin suka kwana duk sun gaji, ganin ya farfaɗo ne suka tafi gida, amma ban da Mustapha wanda zai zauna da shi har su dawo. Da kyar aka lallaɓa Zahra ta amince su je gida don ta ɗan huta sannan ta dawo anjima. Zaune yake a gefen shi yayin da yake riƙe da hannun shi, da kaga fuskar shi zaka san yana cikin tsananin damuwa. Muhammad wanda yake ta kallon shi ne ya ce, kwantar da hankalinka mana, lafiya ta fa ƙalau. Mustapha ya ce ka tabbata? Ya ɗan girgiza kai ya ce eh. Baka jin ciwo ko? Murmushi ya ɗan yi yayin da ya ce na yi missing ɗinka. Mustapha ya matse hannun shi ya ce ni ma ai yaya Muha na yi missing ɗinka. Kafin ya rufe bakin shi ya ji ya ce ita ma haka. Ya gane sarai Zahra yake nufi, don haka ne kawar da kanshi ba tare da ya ce komai ba.
Yana kallon shi ya ce, ai tana da ciki. Wannan cikin ma da ka gani kuskure ne. Da sauri Mustapha ya kalli Muhammad yayin da ya ci gaba da faɗin, eh Musti, kawai dai tsakanina da ita ƙawance ne. Na yi ƙoƙarin na sa ta ta fara soyayya da ni, amma kuma ta kasa domin zuciyarta ba za ta bar ta ba. Ya ɗan yi murmushi ya ce, na tabbata ka yi ma Zahra asiri Musti. Mustapha ne ya ce, ka ga don Allah ka daina gaya min haka. Ina gaya ma. Ya ɗan gyara kwanciyar shi sannan ya ce, akwai alfarmar da nake so ka yi min Musti. Ko da raina ko babu ina so ka kular min da su. Dakatar da shi Mustapha ya yi yayin da ran shi yake a ɓace ya ce, me haka? Don Allah ka daina faɗin haka, insha Allah za ka tashi daga gadon nan. Muhammad ya girgiza kai sannan ya ci gaba da faɗin, ina so in sa ma bebi na suna Aisha, sunan mahaifiyarta. Mustapha a ran shi ya ce, Allah sarki, da ka sani cewa sunan kamar ka sani cewa sunan mahaifiyarka Aisha. Bayan karabe ya waye sun gangarowa daga idanuwan shi wanda ya yi saurin gogewa. Muhammad ya ɗan harare shi ya ce, ba Musti, me yasa kake saurin kuka ne yanzu? Kai kamar ba soja ba, wai ina Musti ɗin da na sani ne a baya? Mustapha a ran shi ya ce, in dai a kai ne cewar ka gina wannan Musti ɗin, to fa Mustin da ka sani ba shi ne wanda yake a yanzu ba. Gaba ɗaya tausayi ya kashe mai jiki. A fili ko ya ce, duk laifinka ne. Murmushi ya ce, to na kusan daina saka ka kuka insha Allah. Mustapha wanda jikin shi ya yi sanyi ba tare da wani dalili da ya ji Muhammad ɗin ya ci gaba da faɗin. Ka yi haƙuri da na ɗauke ma masoyarka, na sani cewa kana iyakar ƙoƙarinka wajen ɓoye damuwarka, amma na sani hakan ba daɗi. Ko bayan raina ina son kai min alƙawari cewa za ka auri Zahra. Don Allah, ka tausaya mata. Kafin ya ƙarasa maganar shi kuwa Mustapha ya saki hannun shi sannan ya miƙe ya ce, Muhammad don Allah ka daina irin wannan maganar. Alhamdulillah kana raye kuma insha Allah kana tare da mu. Zahra kuma taka ce har abada. Muhammad ya rantsa idanuwa sannan ya ce ya buɗe ya ce, ni dai ka riƙe min alƙawari. Mustapha ya kasa magana yayin da yake ta mamakin wai wane iri ne wannan. Bayan karabe ya ji ana faɗin, don Allah ka taimake ni ina son yi sallah. Mustapha ya matsa kusa da shi ya ce, ka bari ka ɗan kara samun sauƙi mana. Ai lalura ce wannan kuma. Muhammad ya murmushi ya ce, kai dai ka taimaka min. Daga nan kuwa ya taimaka mishi. Da yamma ne gaba ɗayansu suka dawo yayin da Mustapha shi kuma ya tafi gida. Sosai sun ji daɗin ganin yanayin Muhammad domin kuwa har hira da dariya ana ta yi da shi. Har abinci ya ci wanda Zahra ce ta bashi da kanta. Haka suka dinga hira har wajen ƙarfe 10 na dare wanda kuwa a lokacin Mustapha ya dawo. Gaba ɗayansu suka tafi gida suka bar Mustapha wanda shi ne ya kwana da shi. Washi gari jikin Muhammad ya ƙara warwarewa domin har tashi yake ya zauna da kanshi. Likitoci ma da suka duba shi sun ji daɗin ganin yadda yake samun sauƙi. A yau kwana 2 kenan jikin nashi ya yi sauƙi babu laifi. Mutane suka dinga zuwa gaishe shi, abokanan shi da ma'aikatan shi duk suna zuwa domin su duba shi. Zaune take a kan gadon shi kamar kullum yayin da take riƙe da hannun shi. Momi ce ta ce, Zahra tashi mu tafi gida dare yana yi. Zahra wacce take riƙe da hannun Muhammad gam ta ce, ni ma yau a nan zan kwana Momi. Ita dai tun safiyar yau take maƙale da Muhammad. Haka kawai ba ta son ta yi nisa da shi ta rasa dalili. A yanzu haka ƙarfe 11 na dare wanda kuwa tuntuni ake ta lallaɓar ta ta tashi su tafi gida amma ta ƙi. Dadi ne ya ce ku ƙyale ta ta zauna da shi tunda haka take so. Mustapha yana nan ai babu damuwa. Anti ce ta kalli Zain ta ce sai ka sa a shigo mata da wani gadon don ta kwanta tunda dai nan ba zai yiwu ta yi ta zama ba gaba ɗaya. Da daddare babu bacci. Zain yana murmushi ya ce zan yi insha Allah.
Muhammad wanda yake kallon su ya ce Mommy tare da ɗago mata hannun shi. Mommy ta ƙarasa wurin shi sannan ta ce, "Menene Muhammad dina? Kana son wani abu ne?" Ya ce, "Please ɗan rungume ni Mommy." Murmushi ta yi sannan ta hugging ɗin shi tare da yi mashi kiss a kumatu ta ce, "I love you so much, my son." Yana murmushi ya ce, "I love you so very much, Mommy. Please ki kula min da kanki." Na gode sosai Mommy na. Bakinta ta kai saitin kunnen shi ta ce, "Allah ya maka albarka Muhammad. Insha Allah za ka miƙe ka dawo." Muryar Fadila suka ji ta ce, "Yaya mu Hanifa." Gaba ɗayansu suna dariya yayin da ya miƙa mata hannu ya ce, "Oya taho." Ko da ta hugging ɗin shi ji ta yi ya ce, "Baby D, I love you so much, ki kula da kanki da Amir." Tana murmushi ta ce, "Insha Allah yaya Moha. Wani abinci kake so in kawo maka gobe da safe?" Murmushi kawai ya ce, "Ni ba na buƙata kin ji." Ta ɓata rai sannan ta ce, "Mara lafiya yana buƙatar abinci, to zan yi maka abin da ka fi so." Yana murmushi ya ce, "To shi kenan." Hannun shi ya miƙa Daddy wanda shi ma ya matso ya hugging ɗin nashi. Ya ce, "Ɗana kar ka manta dai Daddy yana son ka kuma yana ma addu'a. Allah ya baka lafiya kaji." Yana murmushi ya ce, "Amin Daddy, I love you very much." Daddy ya murmushi ya ce, "Thank you son." Bayan sun yi breaking ɗin hug ɗin ne ya ce, "Aunty saura ke." Gaba ɗaya suka fashe da dariya yayin da anti ta karasa wurin shi ta hugging ɗin shi ita ma. Ji ta ya ce, "Insha Allah ke ce my best aunty har abada. I love you." Tana murmushi ta ce, "I love you, I love you more, Allah ya baka lafiya." Ya ce, "Amin." Daga nan ko ya kalli Khadija ya ce, "Zo nan." Da sauri ta ƙarasa wurin shi ita ma ta hugging ɗin shi yayin da ya ce mata, "Ki kula da mommy kin ji." Murmushi ta yi ta ce, "Insha Allah an kula, Allah ya baka lafiya." Ya ce, "Amin Dija." Bafa ne ya riƙe hannun shi ya ce, "Allah ya baka lafiya Muhammad. Sai Allah ya kai mu gobe." Ya ce, "Amin Papa, na gode." Zain wanda shi ma zai tafi gida tunda ba shift ɗin dare yake ba a yau ne. Ya nufi wurin shi ya riƙe hannun shi ya ce, "Bro in-law, sai da safe. Allah ya ƙara sauƙi." Ya ce, "Amin, na gode sosai." A yau su duka sun tafi kowa da abin da yake sakawa a ran shi. Dukkaninsu jiki a sanyaye suka koma gida. Wajejen ƙarfe 12 saura na dare tana nan zaune a kan gadon shi. Yayin da suke ta hira ji na yi ta ce, "Ya EDD ɗina saura kwana 4 ko kuma kafin ma haka. Ina fatan ka samu lafiya don ku zo tare da baby ku yi wasa." Yana murmushi ya ce, "Insha Allah, ina so na ga wace irin baby za ki haifa mana. Domin na ga girmanta za ta zama kyakkyawa kamar Aminta." Ba ta rai ta ce, "Me yasa kake magana haka yaya? Insha Allah za ka ga girmanta mana." A daidai lokacin ne Mustapha ya shigo ɗakin yayin da kuwa Muhammad ya hango shi amma ya yi kamar bai gan shi ba. Da sauri ya kalli Zaira ya ce, "Akwai abin da nake so in tambaye ki. Ki min alƙawari za ki gaya min gaskiya." Tana riƙe da hannun shi ta ce, "Na ma alƙawari yaya." Ya ce, "Har yanzu kina son Musti ko?" Mustapha wanda yake tsaye tuni ya juya zai fita wanda kuwa amsar ta ce ta sa shi tsayawa cak. "Yaya ka yi haƙuri, na yi ƙoƙarin daina son shi amma na kasa amma." Yana murmushi ya ce, "Ai shi kenan, na yi farin ciki da har yanzu kike son shi. Ki ci gaba da riƙe soyayyar shi." Katse shi ta ce, "No yaya, hakan ba daidai ba ne. Ina son na faɗa a soyayyarka kamar yadda na yi mai. Shi ya wuce a yanzu kuma kai ne a yanzu haka." Ya ce, "Wa ya san yadda gaba zai kasance?" Hararar shi ta ce, "Ai kai ne a gaban insha Allah yaya." Tana riƙe da hannun shi har yanzu ta ce, "Ka tuna alkawarin da na maka kafin ka yi tafiya?" Ya ce, "Eh, kin min alkawarin kiss ba?" Ta ce amma ya ce, "Amma na yafe saboda ba na son na takura ki." Bai karasa maganar ba ya ji ta rufe bakin shi da nata yayin da ta shiga kissing ɗin shi da zuciyarta ɗaya. Ganin haka ne Mustapha ya saurin ficewa daga ɗakin.
Muhammad wanda ta bashi mamaki sai gani na ya yi saurin cirewa ya ce, "Kar ki sake haka." Ranta ɓace ta ce, "Na gode sosai da ka gaya min haka." Dariya ya yi sannan ya hugging ɗinta ya ce, "To ni ma na gode, I love you." Murmushi ta yi ta ce, "Thank you, yaya." Daga nan ta gyara kwanciyarta a jikin shi yayin da suka ci gaba da hira, wanda kuwa yawanci duk hiran bebin su ne. Bacci ne ya fara fusgar shi yayin da ya ce, "Baby, ina jin bacci, ki ma ki kwanta ki bacci." Turo baki ta ce, "Ni ban gaji da hirar ba, yaya." Murmushi ya yi mata sannan ya ce, "Ki haƙuri ki ci gaba da bacci, kin ji? Da gobe idan gari ya waye sai mu ta ci gaba da tattaunawa. Yanzu dai ɗan taimaka min ki kira min Musti, ina son na ce mai good night." Zaira ta tashi tare da faɗin, "Duk yadda ka ce haka za a yi." Zaune yake a waiting room yayin da yake dafe kan shi, abubuwa da yawa yake tunani a halin yanzu, daga farkon soyayyar shi da ita zuwa halin da Muhammad ya shiga a dalilinta, zuwa lokacin da ya sadaukar mishi da ita, da kuma abin labarin da iyayen shi suka bashi cewar Muha ba ɗan uwansu ba ne, zuwa yanzu da ya ji tana faɗin cewar ba ta daina son shi ba, to shi ma ɗin har yanzu bai daina son ta ba ne. Muryarta ce ta daki kwakwalwar shi inda ya ji ta ce, "Yaya ya ce in kira ka." Ko da ya ɗago dai ganin da ta yi a tsaye ɗan ƙaramin cikinta yayin da ta kasa kallon shi kai tsaye. Shi kam kai tsaye ya kalle ta. Mustapha bai taɓa ganin mace da ciki ya mata kyau ba kamar Zahra. Wani ikon Allah ko wannan ita ce magana ta farko da ta fara haɗa su tun da ya dawo. Ajiyar zuciya ya saki sannan ya miƙe suka koma ciki. Ganin sun shigo tare ne ya ɗan yi murmushi a ran shi ya ce, "Ina fatan ku ƙare rayuwarku wata rana haka." Ko da Mustapha ya ƙaraso wurin shi, zama ya yi gefen shi ya ce, "Moha, gani, kana son wani abu ne?" Ya ce, "No Musti, ina so na ce ma sai da safe ne." Ya ɗago mishi hannu alamar ya matso. Mustapha ya matsa suka yi hugging ɗin juna yayin da Muhammad ɗin ya kai bakin shi saitin kunnen shi ya ce, "Ka yi haƙuri akan abin da ka gani ɗazu. Tana ƙoƙarin cika wani alƙawari ne da ta ɗauka. Wata na tabbata da kaji da kunnuwanka. Tana son ka sosai kamar yadda na ce maka." Da sauri Mustapha ya katse hug ɗin da ya yi yayin da ya ce, "Kar ka sake faɗa haka yaya Moha. Ka daina magana haka." Zaira wacce take zaune kan gadon da aka shigo mata da shi kuwa sai kallon su take yi. Tana mamakin wace magana suke yi da har suke neman yin faɗa. Gani ta Mustapha ya zauna gefen shi ya shafa kanshi ya ce, "Mu yi magana akan gobe, yanzu ka huta." Ya ce, "But ka zauna a nan." Ya nuna mishi kujerar da take ɗakin yayin da Mustapha ya ce, "To shi kenan, good night." Ya miƙe sannan ya mishi kiss a goshi ya koma kan kujerar ya zauna. Zaira ta nufi wurin shi ta yi mishi kiss a kumatu ta ce, "Good night, yaya." Kumatunta ya ja sannan ya ce, "Good night you baby." Yayin da ya shafa cikinta cikin muryar yara ya ce, "Good night my princess. Abu yana son ki." Daga Zaira har Mustapha sai da suka yi murmushi na yadda ya yi maganar yayin da Zaira ta ce, "Your princess love you too, Abu." Ko da ta koma bisa gadonta ta kwanta tana ta kallon shi har bacci ya yi gaba da shi.